Fatiha da salatul Fatiha. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
القسم الثاني.
Rabo na biyu.
فيما يجب على الأنام.
Wato an gama da ɓangare na farko wanda aka yi magana akan abin da irin girmama da Ubangiji Madaukakin Sarki ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kuma za a yi magana a wannan ɓangaren abin da yake wajibi ga su kuma bayi lalle lalle su kiyaye game da haƙƙi na janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan kisimi na biyu duk zai magana ne akan waɗannan abubuwan. Shine ya ce fi ma yajibu ala anami, a cikin abin da yake wajaba a bisa jama'a, min huquqihi sallallahu Daga haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibi a kiyaye waɗannan haƙoƙi.
alaihi wasallam. قال القاضي أبو الفضل.
Alƙadi Abul Fadl ya ce,
وفقه الله.
Allah ya datar da shi. Wato shine Alƙadi ya din kenan, shine Alƙali Abul Fadl.
وهذا قسم.
Wannan rabo ne.
لخصنا فيه الكلام في أربعة أبواب.
Wanda muka takaita magana a cikinsa a cikin babi guda huɗu.
على ما ذكرناه.
A bisa abin da muka ambace shi a farkon littafi.
ومجموعها.
Haka na gaba ɗayanta, shi gaba ɗaya waɗannan ɓangaren guda huɗu.
في وجوب تصديقه.
Na farko za a yi magana akan wajibcin gaskatawar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
واتباعه في سنته.
Da kuma bin sa, wato in an ce itiba'i shine iktida'i kenan, koyi da shi a cikin duk wani abu wanda ya zama wajibi ne a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin shi a cikin koyi, kamar yadda malaman usuli suka raba, akwai abin da yake wajibi ne, lalle lalle wajibi a koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai abin da yake kuma a ja'izi ne, idan ka yi kana da lada amma bai zama dole ba. Akwai abin da kuma haramun ne ma ka koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine can shi Abdullahi Gwandu yake faɗa a cikin Alfiyarsa: wa fi'lu sayyidil waral ma'sumi in kana min jibillatin kan naumi wa shurbi faqati da'u ma ulzima kaza iza ma hasabu takarruma. Cewa aikin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin waɗannan aikunan da za a yi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai abin da bai zama dole a ce a yi ba, shine kamar abin da ya shafi jibilla irin tasa, wato halitta kenan, kamar a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda yake bacci ko yanda yake cin abinci ko makamancin waɗannan. In kai koyi da shi kana da lada, amma ba za a ce lalle lalle yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ya kwanta haka kai ma za ka kwanta, ko kuma yanda yake cin abinci haka za ka ci. Wannan laysa bi lazimin wannan. Haka nan abin da yake hususiya nasa kuma, shi ko wannan haramun ne ma ka aikata wasu abubuwan da suke na hususiya ne, kamar yanzu ka auri mace sama da guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rawaito cewa ya auri mace sama da guda huɗu, to kai ka ce za ka yi wannan, kaga haramun ne ma. To shi sa koyin ma a shi kenan dole sai an tsaya an fahimce shi, ba kamar yadda wasu rashin fahimta yake cewa suke magana su ce ko a ce sunna sak ko makamancin wannan ba. Akwai abin da ya kamata a san yaya ma za a yi tukuna yau kafin a ce a bi sunnar gaba ki ɗaya.
وطاعته.
Haka na da binsa.
ومحبته.
In an ce binsa shine kuma duk imtisalar awamirihi, abin da ya horo da shi shine a yi koyi da shi. Wancan itiba'ihi da iktida'ihi zai iya yiwa wani abun ma yayi a zama abin da ya zama dole kana so ko baka so kai, amma an ce da'ati shine abin da da dau'in kanka zaka bi.
ومحبته.
Da soyayyarsa.
ومناصحته.
Haka na da nasiha gare shi.
وتوقيره.
Da girmama shi.
وبره.
Da binsa.
وحكم الصلاة عليه.
Da hukuncin salati gare shi.
والتسليم.
Da kuma gaisuwa.
وزيارة قبره صلى الله
Da kuma ziyarar nan na kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk za mu yi magana a cikin waɗannan ɓangaren abin da shi wannan ɓangare ya tara kenan.
فصل.
Rabi'a insha Allah.
فرض الإيمان به.
A cikin wato farallar ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
إذا تقرر بما قدمناه.
Idan ya tabbata subutu, gashi nan subutu.
ثبوت نبوته.
Tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbata da abin da muka gabata ɗin nan, mun faɗi abubuwa, hujjoji da dama na mu'jizoji wanda za su tabbatar da wato annabta ta manzo sallallahu alaihi wasallama.
وصحة رسالته.
Da kuma ingancin nan na risalarsa, cewa risalarsa ta tabbata da mu'jizoji da muka faɗa.
وجب الإيمان به.
To ba da gaskiya ya wajaba da shi.
وتصديقه فيما أتى به.
Da kuma gaskata shi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na daga wahayi, wahayin yalla jali ne ko kuma hafi ne shi, wato wanda yake mabayyani kamar yadda Qur'ani ya zo kenan, da wanda yake koyayye kuma hafiyin wahayi shine wanda aka ce abu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da'awa ma ata kuma rasulu fa huzu. Yawa, kaga wannan gaba ɗaya an yi jumla ne gaba ki ɗaya cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi wahayi ne. In huwa illa wahayi.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce: ba da gaskiya da Allah wa rasulihi da manzansa.
فآمنوا بالله والنور الذي أنزلنا.
Haka na da haske wannan da muka saukar.
وقال.
Shine Alqur'ani. Ya faɗa dai Allah ya ce: Cewa mun aiko ka shahidan, kana mai shaidawa, mubashiran, kana mai bishara, kana mai gargaɗi.
إنا أرسلناك شاهدا. ونذيرا. لتؤمنوا بالله ورسوله.
Dan su ba da gaskiya da Allah da wa rasulihi da manzansa.
وقال.
Allah ya ce:
فآمنوا بالله ورسوله النبي.
Ba da gaskiya da Allah da manzansa shine annabi al'ummi wanda yake uwa. In an ce ummi, kila ma'anarsa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an dangana shi ga Ummul Qur'ani, ita ce Makka kenan, ita ake kira Ummul Qur'ani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda daga nan ne sai a ce al'ummi, wato mutumin Makka kenan, an dangana shi kamar inda sai ne a ce alkanawi, mutumin Kano kenan. To shi ma haka, kila kuma al'ummi ɗin nan a ummatul arab ne gaba ɗaya, al'ummar Larabawa gabaki ɗayansu, Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan ya fito. To kaga an faɗa haka, su ka'ida Larabawa kuma ba a san su da rubutu da karatu ba, to shi sa sai a ce masa al'ummi kenan. Ko kuma al'ummi ɗin nan daga uwa ne, al'ummu ne, shi ma aka yi nisba, wato a nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa gaba ɗaya da yi sifa ne na yanda mutum ke fitowa idan ya fito daga cikin mahaifiyarsa. Ai a wannan lokacin bai iya karatu, bai iya rubutu ba. To shine aka dangana shi da irin wannan sifar ta cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa daga ilman nan da muka faɗa a baya, to abu ne da yake mu'jiza kenan, domin shi baya karatu, baya rubutu. To kila waɗannan ummi din, kila dai kamar yadda malamai suka yi magana, ɗaya daga cikin waɗannan alaihi wasallama Wajibi ne.
واجب. متعين.
Kuma fardu ainin ne, wato akan kowa ne wajibi sai yayi wannan. Ba wani wanda zaka ce in ya ba da gaskiya shi kenan ya ɗauke maka.
لا يتم الإيمان إلا به.
Imani baya cika sai da wannan abu.
ولا يصير الإسلام إلا معه.
Musulunci baya inganta sai tare da wannan abu.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce:
ومن لم يؤمن بالله ورسوله.
Wanda bai ba da gaskiya da Allah da manzonsa ba, cewa mu mun tanadi sa'ira, wato wutar sa'ira, lil kafirin, ga wanda suke kafirai.
فإنا أعتدنا للكافرين حدثنا أبو محمد.
Abu Muhammadin ya zantar mana.
الخشني.
Al-Khushani.
الفقيه.
Wanda yake masanin fiqh.
بقراءتي عليه.
Da karatuna da na gare shi. Kaga wannan ruwaya da qira'a ne kenan aka
حدثنا الإمام
Imam Abu Ali ad-Dabari ya rawaito, ya zantar mana.
حدثنا
Abdul Ghafir al-Farisi حدثنا ابن Amrawayhi.
حدثنا حدثنا أبو الحسين.
Ibn Sufyan. Na'am.
حدثنا أمية بن
بن بسطام حدثنا يزيد بن زريع حدثنا روح عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن أبي هريرة.
رضي الله عنه.
An karɓa ga Abu Hurairah da Allah ta fita gare shi.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma ya karɓa daga manzo sallallahu alaihi wasallam.
قال.
Manzo ya ce: An hore ni da in yaƙi mutane har sai sun shaida babu sarki sai Allah, kuma su ba da gaskiya da ni da abin da na zo da shi.
أمرت أن أقاتل الناس. حتى يشهدوا أن لا إله ويؤمنوا بي. وبما جئت به. فإذا فعلوا ذلك.
Idan suka aikata haka, to sun kiyaye jininsu daga gare ni da dukiyoyinsu, cewa ba zan yaƙe su ba kuma ba za a karɓe dukiyarsu ba.
عصموا مني دماءهم. وأموالهم. إلا بحقها.
Sai kuma haƙƙin musulunci shine can inda ya bayyana a sayyibu zani wa nafsu bin nafsi wa tariku dini al farq wal jama'a, sune hanyar haƙoƙin musulunci wanda mutum ya zina yana musuni ko kuma ya yi ridda ko kuma ya je kashe wani, to su ne haƙƙi haɗin kawai. In ba wannan ba, za a taɓa jinin mutum ko kuma ransa ba.
وحسابهم على الله.
Hisabun su ko yana wajen Allah, wato ma'ana duk abin da suka yi mu dai mabayyani za mu yi amfani da shi. Hisabun abin da suka yi na sirri kuwa na zuciya, wannan yana wajen Allah, shine zai duba wannan abu.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abu Fadl ya faɗa.
وفقه الله.
Shine alƙali yar mai littafin kenan, Allah ya datar da shi.
والإيمان به صلى الله عليه وسلم.
Kaga ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine gaskata annabtansa.
هو تصديق نبوته. ورسالة الله له.
Da kuma aikowar da Allah ya gare shi.
وتصديقه.
Gaskata shi a cikin duk gaba ɗayan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ka gaskata shi.
في جميع ما جاء وما قاله.
Da abin da ya faɗa.
ومطابقة تصديق القلب بذلك.
Haka na da kuma dacewar gaskata zuciya bi zalika daga wancananka.
شهادة اللسان.
Ta zama ta dace da shaida ta harshe, ya zama zuciyarka abin da ka faɗa a bakinka ya dace da zuciyarka kuma. Sai an samu wannan mutabaka ɗin dole.
بأن أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
فإذا اجتمع التصديق به بالقلب
Idan gaskatawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a zuci, sannan da furici da harshe,
والنطق بالشهادة بذلك باللسان
Da shaidawa bi zalika da wancanan ka shaida da wannan abin da yake zuciyarka, bil lisan, da harshen ka shaida, To imani ya cika in aka samu wannan, ya zama cikakken imani kenan abin da ake nema.
تم الإيمان به. والصدق له
Haka na da gaskatawa lahu gare shi, kamar yadda ya gangara a cikin wannan hadisi nafsi kansa.
كما ورد في هذا الحديث
Kaga an yi magana zancen waɗannan abubuwa
من رواية عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: أمرت أن أقاتل الناس
daga ruwaya na Abdullahi bin Umar da Allah tabbata gare shi, da ya ce an horon da yaƙi mutane har sai su shaida babu sarki sai Allah, cewa annabi Muhammad kuma manzon Allah ne.
حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. وقد زاده وضوحا
Hakika wannan ya ƙara masa bayyana a cikin hadisin nan na Jibril.
في حديث جبريل إن
Izqala da yayin da ya faɗa ya ce, ya ce ba ni labari anil Islami, ba ni labari ga musulunci.
قال: أخبرني.
Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ka shaida babu sarki sai Allah, cewa Annabi Muhammad kuma manzon Allah ne.
وذكر أركان الإسلام.
Ya ambaci arkanar Islam, rukunan musulunci duk ya gaya masa kuma.
ثم سأله عن الإيمان.
Sannan ya tambaye shi ga me imani kuma.
فقال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Sai ya ce ka ba da gaskiya da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa.
الحديث.
Karanta hadisi zuwa ƙarshe. Kaga an yi magana kenan, an tabbatar da cewa ga abin da yake na Islam, ga kuma abin da yake na imani guda biyu da an tambaya.
فقد قرر أن الإيمان به محتاج إلى العقل بالجنان
Hakika ya tabbatar cewa imani da shi lalle abin buƙatuwa ne zuwa akadi da zuciya. Lalle in an faɗa abu, to kuma sai ya dace da zuciya.
والإسلام به مضطر إلى النطق.
Haka na musulunci da shi kuma abin buƙatuwa ne zuwa harshe. Shi wannan ka kudure shi a zuciyarka, shi kuma wannan ka faɗa da baki.
وهذه الحالة المحمودة التامة.
Wannan hali ita ce wadda take a bayyana, wadda take kuma cikakkiya kenan idan aka samu wannan abin, aka samu muɗabaka tsakanin abin da yake cikin zuciya da kuma abin da baki ya faɗa.
وأما الحالة المذمومة فالشهادة باللسان دون تصديق القلب.
Amma hali wanda yake abin zargi shine shaidawa da harshe tasdiqil qalbi, ba tare da mutum ya gaskata zuciyarsa ba, kuma ya zama a zuciyarka ba ka faɗa ba, amma a baki ne kawai ka faɗa.
وهذا هو النفاق.
Wannan shine halin munafukai waɗannan.
قال الله تعالى: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Allah madaukakin sarki ya ce idan munafukai suka zo maka, sai su ce mun shaida cewa kai wallahi manzon Allah ne.
والله يعلم إنك لرسوله.
Allah ya san cewa kai manzon nasa ne.
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Amma Allah ya shaida cewa munafukai ƙarya suke, abin da suka faɗa ɗin nan a baki ne kawai, bai kai zuciyarsu.
أي كاذبون في قلوبهم.
Ai maƙareta ne a cikin faɗinsu.
نعم.
Fi qawlihim zalika, a cikin faɗinsu wannan abin da suka faɗa.
وتصديقهم
An itiqadihim, gaban kudurin su, wato ma'ana sun ƙarya, ya ƙaryata maganar su, ta ƙaryata abin da yake zuciyarsu. Wata tasdiqihim, da kuma gaskatawa su cewa su ƙarya suke, ba su kudura wannan abin a zuciyarsu.
وهم لا يعتقدون. فلما لم تصدق ذلك ضمائرهم
Da ma'iruhum, yayin da zuciyarsu bata gaskata wannan abin da suka faɗa a baki ba,
لم ينفعهم أن يقولوا بألسنتهم ما ليس في قلوبهم.
in haka ne ashe bai amfane su ba su faɗa da harsunan su ma laysa fi qulubihim, abin da ba sa zukatan su, wannan bai musu wani amfani ba shi.
وخرجوا عن اسم الإيمان.
Sai suka fita gabarin sunan imani, ya zama ba su da imani, domin abun a baki aka faɗa. Dama shi babban al'amarin a mutum ya faɗa a baki kuma ya dace da zuciyarsa. Amma idan mutum ya faɗa a zuciyarsa, ko da bai dace da baki ba, kamar yadda za mu ji hilafati da shauransu, amma dai babban makasudi shine lalle lalle zuciyar nan ya zama ya tabbata.
ولم يكن لهم في الآخرة حكمه.
Hukuncinsa bai zama ba a cikin lahira, ba su da wani abu da za su samu a lahira, ba su da wani imani.
إذ لم يكن معهم إيمان.
Domin ba su da imani.
ولا يقول بالكافرين في الدرك الأسفل من النار.
Sun risku da kafirai a cikin can wato ɗabaka ta ƙarshe, ta ƙasa, minan nar, da wuta. In an ce darak, wato ma'ana shi akasi ne na addaraj. An ce addaraj shine kamar wata takala kenan ga dinga hawa martaba da ta farko zuwa ta sama, daraju kenan. Idan kuma an ce darak, wato daga sama kenan ka yi ƙasa, kaga mata takala ta can ƙarshe kenan. Kaga haka ne wuta kenan ta can ƙasa, ɗabaka ta can ƙasa shine darak kenan, darak asfal kenan.
وبقي عليهم حكم الإسلام
Hukuncin sunan hukuncin musulunci ya bayyana gare su saboda sun bayyana shaidar musulunci, shaida da harshe a cikin hukunce hukuncin duniya.
بإظهار شهادة اللسان في أحكام الدنيا
Wannan shikenan sai mu musu wannan hukunci, tunda mu ba za mu shiga zuciyarsu ba.
المتعلقة بالأئمة
Wanda tana ta da shugabanni, duk shugabannin musulunci babu wani wanda zai ce bari a yaƙe su ko bari a yi musu wani abu.
وحكام المسلمين
Masu hukuncin musulmi kamar alƙalai ba dama su yi musu hukunci da kisa ko da wani abu.
الذين أحكامهم على الظواهر بما أظهروه.
Alladhi
الذين أحكامهم.
Wanda hukunce hukuncin su sun tabbata alal zawahiri ne, duk hukuncin da alƙali zai yi a bisa zahiri ne.
بما أظهروه.
Da abin da suka bayyana shi.
من علامة الإسلام.
Daga alamar musulunci, cewa an ga alamar musulunci shine sun faɗi wannan kalma, amma a zuciyarsu wannan kuma Allah ko sabon Allah ta'ala.
إذ لم يجعل للبشر سبيلا إلى.
Domin ba a sanya wani tafarki ba ila sara'iri zuwa zuciya lil bashar ga mutum, ba a ce wa mutum lalle ka duba zuciyar mutum ba, ba a ce faɗi wannan ba.
ولا أمروا بالبحث.
Ba a yi horo ba daga bincike zuciyar mutum ma, ba a yi horo da shi ba.
بل نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن التحكم.
Bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi hani ma ga hukunci ma gare ta ma, a ce a yi hukunci da zuciya ma, a'a, cewa ya kawai da harshe zahiri da shi za a yi amfani.
وذنب ذلك.
Ya kuma zargi wancananka.
وقال: هلا شققت عن قلبه؟
Wakala ma ya ce Ya ce wajen mai isa baka keta zuciyarsa ba? Wannan yana nuna kisa ne zuwa kisa Usama bin Zaidin da kuma Mirdasu al-Fazari da aka yi magana, wanda suka je wajen yaƙi. Shi wannan Mirdasu din sai da ya ga Usama ya yi kansa da takobi, sannan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Su biyu ne da wani manasare, sai manasaran sai ya dakata, shi kuwa Usama kawai sai ya kai masa takobi ya kashe shi. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, yake ce aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Yace Usama yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Yace ya Rasulullah, ya faɗa ne taqiyatan, ya faɗa ne dan tsoron takobi da ya gani. Manzo ya ƙara faɗa masa wannan abu, ya ce aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya kuma faɗan uzuri, Annabi ya bai saurare shi ba dai har sai da aka haka so. Yace to Allah shi kattaro, dan me isa baka keta zuciyar tasa ka je ka gano cewa ya ba da gaskiyar, yalla ƙarya yake ko kuma bai ƙarya yake? To kaga ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zargi ma a bisa cewa amma bibi zuciya ma kenan, lalle lalle kawai sara'ir za a duba, da ita za a yi hukunci.
والفرق بين القول والعقد.
Da bambanci tsakanin faɗi wal aqdi da kulli abu a zuciya.
ما جعل في حديث جبريل.
Abinda aka sanya a cikin hadisin na Jibril shi ma ya nuna akwai bambanci tsakanin kaulu da kuma aqdu.
الشهادة من الإسلام.
Ya farko ya bayyana cewa da aka tambaye ma huwal islam, ya ce shahadatu an la ilaha illallah, kaga ya bayyana.
والتصديق من الإيمان.
Kaga daga harshe ake kenan. Shi ku tasdiki da aka tambaye imani sai aka ce shine an tumina billahi, kaga abu ne da ake tasdiki, kaga a zuciya ne kenan. Saboda wancan sai ya zama itikadi ne, wancan kuma sai ya zama tasdiki da wannan ne.
وبقيت حالتان أخريان.
Sai wasu halaye guda biyu kuma suka yi shawara bayan wannan halayen da muka faɗa. Mun faɗa hali na farko wanda ya haɗa da faɗinsa da ƙaulinsa duk suka zama gaskiya. Sai kuma wanda ya zo mun ce wancan shine ke tabbacin imani. Wanda kuma ya zo ya faɗi kawai a bakinsa amma zuciyarsa bata faɗa ba, aka ce shine munafiki. Kaga hali biyu kenan. To sai wasu halayen kuma guda biyu yanzu za mu kuma faɗa.
بين هذين.
Tsakanin waɗannan halayen guda biyu. Na farkon su shine mutum ya gaskata da zuciyarsa.
إحداهما أن يصدق بقلبه. ثم يقتل قبل اتساع وقت الشهادة.
Sannan kuma sai aka zama an kashe shi kafin ittisai lokacin, kafin yalwa lokacin li shahadati bil lisani, kafin ya faɗa. Ya kudure a zuciyarsa zai musulunta, kuma sai wani abin ya zo nan da nan kuma sai mutuwa ta zo masa, sai ya zama bai faɗa a harshensa. Kaga zuciya ta faɗa amma harshe bai faɗa ba. To ya za a yi da wannan?
فاختلف فيه.
To fa hatulifa, an saba cikin wannan.
فشرط بعضهم من تمام الإيمان.
Ba'ali suka sharɗanta cewa yana daga cikin imani shine alƙawla wa shahadatu bi, lalle ai faɗi kuma a shaida.
نعم. القول والشهادة به.
To amma shi wannan gashi kawai a zuciyar tasa ne ya kudure.
ورآه بعضهم مؤمنا.
Ba'alinsu kuma suka gan shi mumini ne. Wa'an suka ce to wancan kaga a bisa dubuwa da wancan kenan kamar imanin bai cika ba kenan. Ba'ali ko suka ga a cikakken imani ne wannan.
مستوجبا للجنة لقوله صلى الله عليه وسلم: يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان.
Ya cancanta malin jannati ga aljanna. Saboda faɗin a manzo sallallahu alaihi wasallama fi qalbihi misqalu dharratin min imani. Kaga cewa yayi wanda misalin ƙwayar zarra ta imani ta tabbata fi qalbihi ya ce a cikin zuciyarsa. Kaga ba a yi magana zancen baki ba kenan. To dalilin wannan ne sai wasu suke ganin cewa a duk da bai faɗa a bakin ba, wannan ya tabbatar da imaninsa wannan.
ولم يذكر سوى ما في القلب.
Siwa ma fi qalbi, bai ambaci komai ba sai a zuciya ce, bai faɗi wani harshe ba.
وهذا مؤمن بقلبه.
Saboda haka wannan yayi ba da gaskiya da zuciyarsa.
غير آس
Bai zama mai sabo ba, za ka ce masa mai sabo ba.
ولا مفرد بترك غيره.
Bai zama mai sakaci ba kuma saboda barin waninsa, shine talaffuzu bi shahadatin nan, saboda ya bar lafazi da shaida, ba za ka ce masa kuma ya, sai dai ka ce masa a kawai bai dai cika ba, amma dai lalle lalle imani ya samu.
وهذا هو الصحيح في هذا الوجه.
Wannan shine zance ingantacce a wannan fuska. Abin da aka tafi kenan cewa wanda ya kudura a zuciyarsa shi ma kamar wancan na farko ne, imaninsa shi ma ya cika.
الثانية أن يصدق بقلبه ويطول مهله
Hali na biyu shine mutum ya gaskata da zuciyarsa amma jinkir ya tsawaita jinkirinsa.
وعلم ما يلزم من الشهادة.
Kuma ya san abin da ya lizimta gare shi ne daga shaida din, ya san cewa lalle lalle in ka faɗa a zuci, a ka kudura a zuci sai ka faɗa kuma a harshe, amma kuma ya jinkiri Kaga wancan shi mutuwa ce ta zo masa, wannan ku a'a, jinkiri da kansa.
ولم ينطق بها جملة.
Sai ya zama bai magana da ita ba jumla gabaki ɗaya a rayuwarsa bai faɗa ba.
ولا استشهد في أمره.
Kuma bai shaida ba a cikin ransa.
ولا مرة.
Ko da so ɗaya bai taɓa faɗan kalmar shahada ba, amma a zuciyarsa ya ƙudiri.
فهذا اختلف فيه أيضا.
Wannan ma an saba a cikinsa.
وقيل هو مؤمن.
Kila wasu suka ce imani ya zama mai imani saboda wannan magana da muka faɗa, domin shi ya ƙudiri a zuci.
لأنه مصدق.
Domin shi ya gaskata da Allah.
والشهادة من جملة الأعمال.
Ita shaida tana daga jumlar nan ta amali ne, ɓangaren ayyuka ne. Ita ce a nan wajen ake buƙatar shaida, jumlatul amali ne.
وهو آثم بتركها.
Shi dai kawai sai dai a ce ya yi sako saboda ya bar faɗin kalmar shahada.
غير مخلد.
Amma ba za a tutartar da shi a wuta ba, kamar yadda can mai Musbahu Sali ke faɗa: la bil azabi lil musii yuqdaw ko wal kufru wat tahlidu fihi yumna, cewa mutumin da yake mai sako ne ba a tabbatarwa a ce masa wannan wai ya tutarta a wuta ko kuma kafiri ne shi, duk irin saban da ya in dai ba shirka ya da Allah. To sai da ga haka shi wannan ba za a ce ya tutarta a wuta saboda wannan dalili.
وقيل ليس بمؤمن.
Kila ko aka ce a ba mumini ba ne.
حتى يرى إقرار عقده.
Har sai a kullun zuciyarsa ya rabanya da shaidarsa ta harshe sun haɗu guda biyu.
إذ الشهادة إنشاء عقد.
Domin shaida ai insha wa aqadin ne, kaman wato ma'ana insha'i ne na aqadin kullu abu. Kamar misali yanzu kalmar da ake faɗa, ashhadu an la ilaha illallah, an ka duba kalmar siga ce ta insha'i, ai ta habari, amma ma'anarsa insha'i yake nufi. Kamar misali kana ba da labari, kamar misalin ala a bisa haddin wani mudallaka ce tarabbasin bi anfusihin salatu quru. Aka ga zancen fi'ilin mudari ne wannan ya tarabbasin. Kaga kamar magana zancen in a ayar inda zaka tafi a bisa siga ta mudari, ai kamar labari ake ba, amma magana da ake magana a yi ne kaza, ashhadu an la ilaha illallah, kaga cewa ake na shaida ai ko, amma ashhadu siga ta mudari ai ma'anarsa kamar tana nuna ina shaidawa ne. Shi sai ce insha wa qadi ne wal za mu imani da kuma lizumta ta imani.
والتزام إيمان. وهي مرتبطة مع العقد.
Ita abar daurewa ce tare da akadi, sai an same sun dauri guda biyu.
ولا يتم التصديق مع المهلة.
Gaskatawa ba zai cika ba tare da jinkiri, tunda da gangan ya jinkirta din ba kamar wancan ba ne. Illa biha, sai dai lalle an faɗi wannan kalmar sannan imani zai cika. Wasu saboda haka wasu suka ce ba za a ce masa ya imani yana da imani ba wannan.
وهذا هو الصحيح.
Wannan shine zance ingantacce.
وهذا لفظ يفضي إلى متسع من الكلام في الإسلام.
Wannan fa wani wannan wani danki ne wanda zai sadu zuwa mutasi, zuwa mai yalwa min kalami daga zance fil Islami wal imani wa abwabihima, a cikin inda za a yi magana a cikin zance akan musulunci da imani da kuma babu san aka ce za a faɗaɗa magana, za a yi tayi ne akan waɗannan abubuwa.
والإيمان. وفي الزيادة بهما والنقصان.
Haka na a cikin daɗuwa a cikin su wannan kusan da kuma tawaya, cewa yaya shi imani yana karuwa ne ko baya karuwa. Duk nan yana faɗan ne matsaloli ne hilafiya, wato wanda aka yi saɓani a cikin su kansu ma'abota ilimin tauhidi, ash'ariya da maturidiyawa, me suka yadda da shi, me shine jama'atu Ahlus sunna wal jama'a kenan, da kuma yanda wasu su kuma su suka yadda cewa shi imani shine qaulun bil lisani wa ihlasun bil qalbi wa amalun bil jawari, yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadatil a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Wannan shine abin da wasu daga ciki suka yi magana cewa a'a, yanzu ana magana zancen shi imani shine ka faɗa a zuci, ka kudure a zuciya. To yaya aiki ba? Shi aiki wannan ahkamu ne wanda yake cika da cewa da za a ce imani ya cika da shi. Kamar misali akan kana yin sallah ko azumi ko wani abu, amma da zarar ka faɗi kalma shahada a yanzu yanzu nan in mutum ya mutu shikenan ya mutu da imani kawai. Saboda haka shauran aiki ko da bai taɓa yin sallah ba, a wannan an tabbatar cewa yana da imani, kuma duk inda wani mai imani zai shiga shi ma a ranar lahira shi ma haka zai shiga. To amma wancan aiki yana cika ne idan mutum har ya zauna a rayuwa a duniya, to wannan aikin da zai aikata shine zai tabbatar da musuluncinsa. In kuma ya ƙi aikatawa, to sai ya zama an masa an kashe shi saboda dalilin sabawa da ya na wancan aikin. Kaga shi kenan shi wani abu ne kenan da yake tabbatar da cikin imanin, ba wai shine zahiri.
وهل تجزي ممتنع؟
To kuma ake faɗa cewa shi tajazzi ɗin nan yanzu mutane ya hannu zai iya yiwa a ce imani kamar yadda shi mai risala ɗin ya faɗa, ya ce yazidu wa yanqusu nan.
على مجرد التصديق؟ على مجرد التصديق.
To shi ma matsala ce hilafiya, yalla imani za a ce yana ƙaruwa kuma yana raguwa, domin shi ya tafi a bisa matsalar a bisa cewa yazidu wa yanqusu, cewa imani yana ƙaruwa kuma yana daɗuwa. To wasu suka ga cewa a'a, sai dai a ce aiki ne yake ƙaruwa yake daɗuwa, amma ba imani ne yake daɗuwa yake ƙaruwa ba. Ita ma matsala ce hilafiya wannan, duk magana ce doguwa a ɓangaren masu ilimin ash'ariyawa da maturidiyawa ɓangaren tauhidi su ma. To wannan har tajazzi din mumtinin shine wannan ziyaratu wannan ƙasar shine tajazzi din, a ce imani yana karuwa ko yana rawa yanzu ya hannu a bisa matsalaicin gasgatawa, in ka ba da gaskiya kawai ana buƙatar imani zai karu ko ba zai karu ba.
على مجرد التصديق. لا يسوي فيه جملة.
A wannan baya inganta a wajen wasu ka tafi bayan da za a ce imani wai zai duwa kusu.
وإنما يرجع إلى ما زاد
Cewa yana karuwa ne zuwa abin da ya daɗu min amalin na daga aiki ne yake daɗuwa yana karuwa gwargwadon aikin da ya karu kawai.
أو قد
Yural fi, ko kuma a'a, akan bayyana gare shi, wato a bijira ga kan wannan maganar a ce a'a, yazidu wa yanqusu. Saboda me?
اختلاف صفاته.
Saboda sabawan sifofinsa. Za a ga cewa ai shi ilimin imani, za a ga yadda sifarsa take. Akwai inda za a ga wani ƙauyi yana da ƙarfin imani, wani kuma za a ga shi yana da raunin imani. Kaga ashe kenan ta duba da wannan sai ka ce ashe yazidu wa yanqusu kenan.
وتباين حالاته.
Da kuma nisanta halaye, za a ga wani imanin sai ya nisa, wani kuma a da kuma yanke. In kai an ce tasmim shine mutum ya yanke da abin da babu kokonto gare shi saboda ya samu wata hujja, shine tasmimi kenan. To wannan da yanke da itikadin wani za a ga yana tasmimi a itikadin wani kuma za a ga akwai dan kokonto kokonto.
ووجوه معرفة.
Da kuma bayyanan nan na ma'arifarsa, wato sanin yadda ma'arifar abin ya bayyana daga mushahada zuwa muraqaba da makamantan irin waɗannan abubuwa, kamar yadda ya zo a can dai babu isani, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu, kaga an ta'budu Allah ka annaka tarahu, kaga mushahada kenan, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kaga muraqaba kenan. To duk waɗannan ai zaka samu waɗanda shi addinin nasa ya kai haddin muraqaba, wani ko a'a, iyakacin sa har ɓangaren mushahada ne. Kaga ashe kenan yazidun wayan kusi kenan, zaka samu wani yayi sama, wani kuma yana kasa imanin nasa kenan an dubo wannan.
ودوام حالته.
Da kuma dawwaman nan na halinsa, wani za ga cewa imanin nasa idan yayi akwai futuri, wani kuma ba futuri a ciki. Ma'ana futuri shine za ga wani in yayi abin da yake yi sai kaga yau misali ya saba yana yin sallah raka'a 10, amma sai ga wata rana ya daina, kaga an samu futuri kenan. To kaga ai ta wannan ɓangaren sai kaga an ka dubi wannan haka kamar imani ne kenan ya yi kasa saboda wannan dalili.
وحضور قلب.
Da kuma halartar nan na zuciya, zuciya ta su ta zama ta halarta koyaushe.
وفي بسط هذا خروج
A cikin shimfiɗa wannan ne akwai fita an garar tarihi. In an ci gaba da wannan magana za mu fita daga buƙatar abin da muke nema. Mu ba wannan duk bayanin ya yi nisa wannan.
وفيما ذكرنا بنية.
A cikin abin da muka ambata akwai wadatuwa.
فيما قصدنا.
A cikin abin da muke nufi mu faɗa insha Allah ta'ala cewa Allah madaukakin sarki ya zo mu dai fahimci cewa yaya imani yake, menene ake nufi da imani, kuma yaya mutum in ya ba da imanin nan yaya za a tabbatar da shi cikakken imani, da kuma wanda za a ce masa imanin sa bai cika ba. Shine abin da muke garalin mu, kuma shine abin da muka faɗa yanzu, halayen guda huɗu da muka bayani.
فصل.
Rabi'a insha Allah.
وجوب طاعته.
Wajabcin nan na bin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأما وجوب طاعته.
Amma wajabcin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa iza wajaba al-imani bihi, idan imani ya zama wajibi da shi Da kuma ba da gaskiya da shi a cikin abin da ya zo da shi.
فقد وجب الإيمان به. وتصديقه. فيما جاء به. وجبت طاعته.
In dai wannan ya tabbatar mana, to wajibi ba lalle mu bi shi.
لأن ذلك مما أتى به.
Domin wancan naka yana daga abin da ya zo da shi, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo to dole a bi shi.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce: Ya ku waɗanda ku ba da gaskiya, adi'u Allah, ku ba Allah wa rasulahu da manzansa.
يا أيها الذين آمنوا. وقال.
Qala ya ce: Kul ka ce adi'u Allah wa rasulahu, ku ba Allah ku bi manzo.
قل أطيعوا الله وقال.
Qala ya ce: Ku ba Allah wa rasulahu da manzo la'allakum turhamun, hakika ku za ku a jikin ku.
وأطيعوا الله والرسول. وقال.
Qala ya ce: Idan kuka bi shi ta hadu za ku shirya.
وإن تطيعوه تهتدوا. وقال.
Qala ya ce: Wanda ya bi manzo to ya bi Allah.
من يطيع الرسول فقد وقال.
Qala ya ce dai: Abinda manzo ya zo muku da shi ku riƙi wannan abu.
وما آتاكم الرسول. وما نهاكم عنه.
Abinda ya hane ku kuma ku hannu.
وقال.
Allah ya ce dai:
ومن يطع الله والرسول.
Wanda ya bi Allah ya bi manzo.
فأولئك مع الذين
Ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqan.
الآية.
Karanta aya zuwa ƙarshe ne.
وقال.
Kala ya faɗa:
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن.
Ba mu aiko wani manzo ba sai dai dan a bi shi da izinin Ubangiji ba. Duk wannan kaga ayoyi ne da suke nuna cewa lalle lalle wajibi ne a bin manzo sallallahu alaihi wasallam.
وجعل تعالى طاعة رسوله.
Sai Allah madaukakin sarki ya sanya bin manzon sallallahu alaihi wasallam da'atahu, shine bin Allah.
وقرن طاعته.
Kuma ya rubanya bin sa ma bida'atihi, da bin Allah din, ya ce wa man yuti Allah wa rasul.
ووعد على ووعد على ذلك
Kuma ya alƙawari da gwaggwaban lada, ya ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim.
ووعد على مخالفته بسوء.
Kuma ya narko a wada ya narko ala bisa sabawan Annabi sallallahu alaihi wasallam bisu ilqabi, da mummunan hukuma. Ya ce lalle in mutum ya saba Annabi ya samu mummunan hukuma.
وأوجب امتثال أمره.
Ya wajabta sadar da lamarin Annabi da nisanta hanansa.
واجتناب على المفسرون.
Masu fassara suka ce da shugabanni bin manzo ya tabbata a cikin lizimtan na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle dole a yi ta.
والأئمة. طاعة الرسول. في التزام سنته. والتسليم لما جاء
Da kuma mika kai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
وقالوا.
Wa qalu, suka ce:
ما أرسل الله من رسول.
Allah bai aiko wani manzo ba Sai ya farlanta bin sa a bisa mutanensa wanda ya aika shi zuwa gare su.
فرض طاعته على من أرسله إليه. وقالوا من يطيع الرسول في سنته يطيع الله في فرائضه.
Waƙalu suka ce wanda ya bi manzo a cikin sunnarsa to zai bi Allah ku fi fara'ili a cikin farlansa, domin Allah ne ya horo ya ce a bi shi din.
وسئل سهل بن عبد الله عن شرائع الإسلام
An tambayi Sahal bin Abdullahi ga shari'un musulunci, aka ce masa menene shari'un musulunci?
فقال وما أتاكم الرسول فخذوه.
Sai ya ce fa huzu, kawai shine shari'un musulunci. Duk abin da annabi ya zo da shi ku bi shi, kawai shine shari'ar musulunci.
وقال السمرقندي
Samarkandi ya ce yuqalu, ana faɗi ku bi Allah a cikin farlansa, ku bi manzo kuma shi kuma a cikin sunnarsa shi kuma.
يقال أطيعوا الله في فرائضه والرسول في سنته. وقيل أطيعوا الله فيما حرم والرسول فيما بلغكم.
Kila aka ce ku bi Allah fi ma harrama alaikum, a cikin abin da ya haramta muku, ku bi manzo kuma fi ma ballagakum, a cikin abin da ya isa muku.
ويقال أطيعوا الله بالشهادة له بالربوبية
Ana faɗi ku bi Allah bi shahadati lahu, da shaida gare shi da allantaka, wato ma'ana ya zama Allah rububiyya, ya zama shine mahalicci kowane abu kenan. Ku tabbatar da wannan.
والنبي بالشهادة له بالنبوة.
Annabi kuma ku shaida masa shi kuma da shaidawa gare shi bin nubuwwati, da annabta kuma.
حدثنا أبو محمد بن عتاب
Bin Atabin bi qira'ati alayhi, kaga shi ma nan ruwaya qira'a ce kenan.
حدثنا كاتب محمد حدثنا أبو الحسن علي بن محمد بن خالد حدثنا محمد بن يوسف
حدثنا حاتم بن محمد حدثنا أبو الحسن علي بن محمد بن حلب حدثنا محمد بن يوسف. Shi Muhammad bin Yusuf ɗin shine Firabri ɗin da muka faɗa, muke faɗa, wanda shine yana daga cikin rawun Buhari, sai Buhari.
حدثنا البخاري حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري
حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله na'am an Zuhri ga Zuhri, shi tabi'i ne, shi Zuhri ne Muhammad bin Ubaidillah kenan.
أخبرني أبو سلمة عن عبد الرحمن أنه سمع أبا هريرة يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Abu Salamata ya bani labari bin Abdurrahman annahu sami'a Abu, cewa ya ji Abu Huraira ya kula, yana faɗi cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya bi ni to ya bi Allah, wanda ya sabe ni to ya sabu Ubangiji.
من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله، ومن أطاع أمري فقد أطاعني، ومن أطاعني أمري
Amiri, wanda ya bi sarki na ya bi ni. Wa man asa amiri, wanda ya sabi sarki na, faqad asani, hakika ya sabe ni.
فقد عصاني. فطاعة الرسول من طاعة الله، إذ الله أمر بطاعته،
Kaga bin manzo yana daga bin Allah, domin Allah shine ya horo da abishi. Kaga bin sa ya zama
فطاعته امتثال لما أمر الله به
sadarwa ne ga abin da Allah madaukakin sarki ya horo da shi, kuma ya zama bi ne gare shi.
وطاعة له. وقد حكى الله عن الكفار
Hakika Allah ya hakaito ga kafirai a cikin darakatu jahannama, shine wato ma'ana dabaqatu, wato kamar yadda muka faɗa, rufi wanda yake na can ƙasa kenan na jahannama.
في دركات جهنم يوم تقلب وجوههم في النار
Ranar da ake juya fuskokin su finnara a cikin wuta, wato ma'ana kamar dai yadda idan ana gashin nama nan, idan ya zama ya nuna sai kuma ka juya ka juya nan wajen kuma domin ya nuna. To an kawo wujuhu ne a nan wajen saboda ita ce zati wanda yake mafi ɗaukaka a cikin mutum. Wato ma'ana kamar yadda dai jikinsu in ya nuna da wuta, sai kuma a juya nan bayan kuma sai kuma juna bayan kuma ya kuma nuna. To a wannan ranar da ake musu ne kuma sai su faɗa su ce ya laita da ina ma dai mu waɗannan Allah mun ba Allah wa waɗannan rasul mun bi manzo.
يا ليتنا أطعنا الله والرسول وتمنوا طاعته حيث لا ينفعهم التمني.
Sai su burin bin annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da tamannin burin ba zai musu wani amfani ba a lokacin. Kaga wannan shi nuna kenan cewa akwai nuni a bisa cewa shi hani gaba ɗaya ana nufin akwai itina, wato tsananin kula da shi, cewa shi in an ce an yi hani ga abu to kawai mutum dole ya bari kawai, komai wahalarsa dole kawai ka bari. Amma idan horo ne aka ce a yi abu, to ka tubi mastaratu gwargwadon makadurukum, gwargwadon abin da za ku iya za ku iya. Shi za ya ce ita kullaha mastaratu.
وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه عنه صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى.
A cikin hadisin na Abu Huraira idan Allah tabbata gare shi, an karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan al'umma ta suna shiga aljanna sai dai wanda ya ki.
قالوا يا رسول الله ومن يأبى؟
Sahabbai suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce waye zai ki ya Rasulullahi?
قال من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى.
Sai ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda duk ya saɓe ni kuto ya ki shiga aljanna kenan.
وفي حديث الآخر الصحيح
A cikin wani hadisin wani a sahihi wanda yake ingantacce, an karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali na
عنه صلى الله عليه وسلم مثلي ومثل ما بعثني الله به
da misalin abin da Allah ya aiko ni da shi kamar misalin mutum ne da ya zo wa mutane, faƙala sai ya ce ya ku mutane, cewa ni fa na ga yaƙi fa da idanun nan nawa na gano yaƙi gashi nan yana zuwa,
كمثل رجل أتى قوما فقال يا قوم إني رأيت الجيش بعيني وإني أنا النذير الأريان
ni ne kuma mai gargaɗi a wajen ku wanda yake a sarari zan muku gargaɗin nan.
النجاء النجاء
Kan na ja'a igra'i ne, ina lizimta muku lalle lalle ku gaggawa ku gaggawa, kowa ya sauri ya bar nan wajen.
فأتاه طائفة من قومه
Sai wasu jama'a suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka bi wannan maganar min qaumi, daga mutanansa, sai suka yi dawwama tafiyar dare, suka shirya da farkon dare suka yi ta tafiya.
فأدلجوا فأدلجوا فانطلقوا على مهلهم.
Sai suka tafi alama Halima a bisa sannu sannu, tunda sun yi nisa da wannan yaƙin kuma sai suka tafi a hankali.
فنجوا.
Sai suka tsira.
وكذبت طائفة.
Su ko wata jama'a sai suka karanta daga cikin su.
فأصبحوا مكانهم.
Sai suka zauna a nan suka ce mu ba mai da wani yaƙi zai.
وصبهم الجيش.
Sai yaƙin ko ya musu sammako.
فأهلكهم.
Ya halaka su. Wata ta hau mai tumɓuke su kuma.
وذلك
Zalika ya ce wannan musulman a da'a ne misalin wanda ya bi ni kenan.
واتبع ما جئت به.
Ya bi kuma abin da na zo da shi.
ومثل من عصاني.
Misalin wanda ya saɓe ni kuma shine kuma wancan wanda suka zauna ɗin nan kuma su ne misalin wanda ya saɓe ni wa kazzaba ma jitu bi.
وكذب ما جئت به. من الحق.
Ya ƙarya da abin da ya ƙaryata da abin da na zo da shi min alhaƙi da gaskiya, shine wanda ya zauna din har yaƙi ya zo ya same shi.
وفي حديث الآخر.
A cikin wani hadisi wani fi masali a cikin irin wannan misalin da annabi ya yi.
كمثل من قال.
Kamar bana daran, kamar misalin wanda ya gina gida ne.
وقال فيها
Wani ala fiha ma'adubatan, ya sanya kabaki a cikin gidan, ya zo ya tara abinci ya ajiye.
وبعث داعيا.
Kuma ya aiko wani mai kira ya ce aje a kira jama'a, kowa ya zo ga abinci.
ومن أجاب الداعي.
Da iya wanda ya amsa wa mai kira shikenan ya shiga gidan.
دخل الدار. وأكل من
Kuma ya ci daga wannan kabakin da aka yi.
ومن لم يجب الداعي.
Wanda bai amsa wa da'i mai kiran ba na da gidan ba zai shiga wannan gidan ba.
لم يدخل الدار. ولم يأكل من الماء.
Kuma ba zai ci wannan kabakin ba, kaga bai ya asara kenan.
والدار الجنة.
Kaga gidan shine aljanna kenan.
والداعي محمد صلى
Mai kira shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فمن أطاع محمد.
Wanda ya ba annabi Muhammadu ya ba Allah.
فقد أطاع الله. ومن عصى محمد.
Wanda ya saba annabi Muhammadu kuma ya saba Ubangiji.
ومحمد
Kaga annabi Muhammadu ai farkon ai farikun ne bainan nas, shine mai rabewa tsakanin mutane, wato tsakanin wanda suka bi shi shikenan su shiga aljanna, wanda kuma suka sabe su shiga wuta.
فصل.
Rabewa.
وجوب اتباعه.
Wajabcin bin annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأما وجوب اتباعه.
Amma wajabcin bin annabi sallallahu alaihi wasallam da sadar da sunnarsa.
وامتثال سنته. والاقتداء بهديه.
Da koyi da shiryarsa.
فقد قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce:
قل إن كنتم تحبون الله.
Kul ka faɗa an kuntum in kun kasance tuhibbuna Allah kuna son Allah fa tabi'uni ku bi ni.
يحببكم الله.
Allah sai ya so.
ويغفر لكم
Kuma ya gafarta zunubanku.
وقال.
Kala ya ce: Ku ba da gaskiya da Allah da rasuli da annabinsa al'ummi wanda yake kowa.
وآمنوا بالله ورسوله النبي
Na'am.
الذي يؤمن بالله.
Wanda yake ba da gaskiya da Allah Da kalmominsa.
كلماته. واتبعوه لعلكم
Ku bi shi da Allah kun ta juna hakika ku ba shi.
وقال.
Kala ya ce: Fala ila ladin nan wannan taki da ya rantsuwa wa rabbika na rantsa da Ubangijinka.
فلا وربك لا يؤمنون. حتى يحكموك.
La yu'minuna ba za su ba da gaskiya da kai ba sai sun dora ka kai ne mai musu hukunci fi ma shajara bainahum a cikin abin da duk ya faru tsakaninsu.
ثم لا إلى قوله تسليما.
Har zuwa kuma wa sallimu taslima, kuma sannan har ila yau bayan sun yi kai musu hukuncin kuma su mika kai su yadda cewa ai wannan hukuncin ba su zo suna musu cewa a ba mai yadda da wannan hukuncin da annabi ya mana ba.
أن ينقادوا لحكمك.
Su jawo ga hukuncinka.
يقال.
Ana faɗa a ce kalmar sallama kaga ya zama fa'ala kenan.
سلم. واستسلم.
Ko istislama.
وأسلم.
Istaf'ala kenan ko aslama kaga af'ala kenan. Duk waɗannan ana yin sa ne za a ƙara idan mutum ya jawo. Duk kalma ce wacce take tana nuna jawuwa.
وقال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce:
لقد كان لكم في رسول الله أسوة.
Uswatun koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku a cikin manzo sallallahu alaihi wasallam.
لمن كان يرجو الله.
Ga wanda yake ƙaunar Allah da ranar lahira.
الآية.
Karanta aya zuwa ƙarshe.
قال محمد.
Muhammad bin Ali Tirmidhi ya faɗa.
نعم. الأسوة في
Kaga koyi fi rasuli ya tabbata a cikin manzo shine kai koyi da shi, inda an ce kowane irin manzo ne a koyi da shi, in ya zama al'in ta zama ahadiyya al'iti dawo shi ta zama jinsiya ce, kowane irin manzo kenan, ko kuma ta zama ahadiyya ce, zama manzo sallallahu alaihi wasallam kenan.
الاقتداء
Al'iti dawo billahi bihi kenan, koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam.
والاتباع لسنته.
Haka na da bi li sunnati ga sunnarsa.
وترك مخالفة.
Da bin saba masa a cikin faɗi au fi'ilin ko aiki.
وقال غير واحد.
Wannan da ya faɗa daga cikin masu fassara da irin ma'anar wannan.
بمعناه. وقيل.
Ya faɗa ya ce:
نعم. هو إتاب للمتخلفين.
Shine rarauka ne wannan aka yi da mutane ne ga wanda suka yi jinkiri gaban yaƙi ba su ba annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi ba, su ne aka gaya musu wannan.
وقال سهل في قوله.
Sahalu ya faɗa a cikin faɗin Allah madaukakin sarki Ya ce siratal ladzina an'amta alaihim.
عليهم. قال.
Kala ya faɗa.
في متابعة سنته.
Ai an'amta alaihim nan wanda kai nima gare su shine bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam shine nima.
فأمرهم تعالى
Sai Allah Ubangiji ya hore su da wannan.
ووعدهم الاقتداء.
Ya kuma ya musu alƙawarin, ya musu narkon na wa'adahu, ya musu alƙawarin na ita da abinci binti ba'i shari'a da bin annabi sallallahu alaihi wasallam, ce an suka ba annabi sallallahu alaihi wasallam don adahu Yake cewa ta dubu in kuka bi shi za ku shirya.
نعم. إن تطيعوا
Zai kun tuɗi wuta ta in kuka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shirya.
لأن الله تعالى أرسله بالهدى ودين الحق ليزكيهم ويعلمهم الكتاب
Domin Allah madaukakin sarki ya aiko shi da shirya da addini na gaskiya domin ya tsarkake su, ya sanar da su littafi wal hikimata da hikima, ya shirya da su zuwa tafarki wanda yake madaidaici.
ويهديهم إلى وعدهم
Mahabbata ya musu alƙawarin soyayyarsa a cikin wata ayar ma da gafara idan suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zaɓe shi ala ahwa'ihim a bisa soyayyensu
في الآية الأخرى ومغفرة إذا اتبعوه وأثروه على وما تجنها إليه نفوسهم
da abin da rayukansu kuma ta zama ta karkata zuwa gare shi.
وأن صحة إيمانهم بانقيادهم
Cewa ingancin imaninsu sun tabbata jawo su ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda su da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarke ilala alaihi da kuma barin bijira alaihi gare shi, ba su yi sun itirani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ورضاهم وروي عن
Har wato ga Hasan cewa wasu mutane sun ce, ya manzan Allah, cewa na muna son Allah.
أن أقواما قالوا يا رسول إنما نحب الله. فأنزل الله تعالى
Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya.
قل إن كنتم تحبون الله
Ya ce kul, ya ku faɗa ku ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kuma ce kuna son Allah, wa tabi'una yuhibbukum Allah. Allah aya ta yi zuwa ƙarshe dai.
وروي أن الآية عن كعب بن الأشرف
Ya ruwaito cewa wannan aya ta sauka ne a cikin Ka'ab bin Ashrafi da waninsa,
وغيره وأنهم قالوا نحن أبناء الله وأحباؤه
cewa su sun faɗa sun ce mu ɗa'ayan Allah ne wa hibba'uhum, mu soyayyansa ne, mu ne mafi tsananin so ga Allah.
ونحن أشد حبا فأنزل الله
Sai Allah ya saukar da wannan ayar.
وقال الزجاج معناه إن كنتم تحبون الله
Zajjaju ya ce ma'anarsa in kun kasance kuna son Allah,
أن تقصدوا طاعته
ai ma'anarsa an taƙa su ku nufi ɗa'ata hubinsa, kuna son ku nufi bin Allah, to ku faru ma to ku aikata abin da Allah ya horo da shi.
فافعلوا ما أمركم إذ محبة العبد لله
Domin soyayyar bawa ga Allah da manzo shine da'atu lahu masu ne ya bi su, ya bi Allah da manzo.
والرسول طاعته لهما
To in yi haka yayi soyayya ga Allah da manzo kenan.
ورضاه بما أمر
Da kuma yardar su da abin da suka yi horo da shi.
ومحبة الله لهم عفوه عنه وإنعامه
San Allah kuma yayi gabawa shine ya masa rangwame, ya masa ni'ima da rahamarsa.
ويقال الحب من الله عصمة
Ana faɗa ana cewa kaga so daga Allah shine Allah ya kiyaye ka gabarin sabansa da kuma gamdakatar ɗinka, wato ma'ana ya sa ka kai gamdakatar, wato ka bi Allah kenan duk a cikin abin da Allah ya horo da shi, kada ka saba masa.
وتوفيق ومن العباد طاعة
Idan kuma daga bawa ne shi kuma an ce soyayya ya zama da'atun ne, ka bi Allah shine soyayya.
كما قال القائل
Kamar yadda wani mai faɗi ya faɗa: ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amrun fi qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la da'atuhu,
إن المحب لمن يحب مطيع.
Ta'asil ilaha, kana saban Allah,
وأنت تظهر حبه.
kai kuma kana bayyana sansa, kana saban Allah kuma kace kuma kana sansa.
هذا لأمري
Yace wallahi wannan haza, wannan la'amari, har na rantse da wannan kira na haza badi'u, ai wannan wato abu ne wanda yake abun mamaki Fil qiyasi, a cikin qiyasi, in za ka kiyasta, domin a qiyasi shine duk mutumin da kake so za ka ga ba za ka saba lamarinsa ba.
في القياس.
Amma wannan abun kaga ya ɓaci, kiyasin ya ɓaci kenan wannan, domin gashi ka ce kana son Allah kuma kana saban sa, kaga kiyasin ya ɓaci kenan.
لو كان حبك صادقا
Da son ka ya zama sadiqan da gaske ne, da ka bi shi ai.
لأطعته. إن المحب
Kaga mai so mudi'un mai bi ne da man yuhibbu, ga wanda yake so ai. Kai kaga wancan kiyasin na soyayya kaga babu shi kenan kai wajen.
ويقال محبة العبد لله
Ana faɗi san bawa lillahi ga Allah shine girmama Allah da kuma tsoron sa, baya fito mini da kuma tsoron Allah.
تعظيمه له ومحبة الله له رحمته له وإرادته الجميلة له
San Allah kuma yayi gabawa shine jin kansa da kuma nufinsa kyakkyawa ga Allah, ga gare shi gabawa, Allah ya nufi kyakkyawa gabawa.
وتكون بمعنى أمره وثنائه عليه.
Tana zuwa da ma'anar yabansa da yabansa. Alal Kushairi, Kushairi ya faɗa.
فإذا كان بمعنى
Idan ya zo da ma'anar rahama da ma'anar irada da ma'anar yabo, duk wanda ya zama daga sifar zati ne na Ubangiji madaukakin sarki kenan.
والإرادة والمدح كان من صفات وسيأتي بعد في ذكر محبة العبد
Gairu haza, wani wannan zai zo za mu faɗe shi fi zikir mahabbatul abda, a cikin ambaton soyayya bawa. Idan mun zo magana soyayya bawa ga Allah za mu faɗi wannan, bi haulillahi ta'ala, da ikon Allah za mu faɗi wannan.
حدثنا أبو إسحاق
إبراهيم بن جعفر الفقيه قال حدثنا أبو الأسبق عيسى بن سالم وحدثنا أبو الحسن يونس بن يونس الفقيه بقراءة عليه قال
حدثنا كاتب بن محمد قال حدثنا أبو
Wato abin da yasa ya ce kala a nan wajen saboda akwai tahawulin riwayata ne. Wancan wawun da ya faɗa ya ce wa haddathana Abu Husayn, Yana nuna kamar wajen inda in an zo wajen hadisi ne wajen za a ga an sa ha ɗin nan, ai ha'i kawai, ma'ana tahwilul isnadi kenan. Idan isnadi ya zama guda biyu sun zo, wannan ya ruwaito mutum uku, Zaid da Amr da Bakar, wannan kuma Musa da Isa, wataƙila su ma sun ruwaito hadisin, wa'annan ma sun ruwaito hadisin, amma duk lafazin hadisin komai iri ɗaya ne. To aka tashi, maimakon a zo a faɗi wannan hadisin Isa da Musa da waye, sannan a ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a faɗa hadisin, sannan a zo a ce kuma wannan shi ma Bakar da Zaid da Amr su ma sun faɗa, a kuma faɗin isnadin, a kuma faɗan hadisin, ya zama akwai takarari. To sai a haɗa isnadin guda biyu, matanin kuma sai ya zama ƙwaya ɗaya. In aka zo aka faɗi hadisana Isa wa Musa wa Isa, aka faɗa an wani an wani, sai kuma a dawo wannan isnadin shi ma sai a ce wa wani, sai a yi adabi, ko kuma a ce ha, sai a yi ha'i, ma'ana ta hawulin isnadi kenan. Wannan isnadin an gama da shi, an kuma shigo wani isnadin shi ma wani da wani da wani da wani, sannan sai kuma a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa a can wajen sai ya ce wa haddathana Abu Hasan qala, sai ya ce su biyun suka faɗa suka ce, wato waɗanda suka ya fara faɗa ɗin su ne suka yi magana. Can Abu Ishaq ɗin shi ya magana, nan kuma Abu Hasan shi ne ya magana, su ne suka haɗu suka faɗa suka ce qala ɗin. Na'am.
حدثنا أبو حفص.
ابن محمد قال حدثنا أبو حفص الجهني، حدثنا أبو بكر الآجري، حدثنا إبراهيم بن موسى الجوزي، داود بن رشيد، حدثنا الوليد بن مسلم، عن ثور بن يزيد، عن خالد بن معدان، عن عبد الرحمن بن عمرو الأسلمي وحجر الكلائي، عن البار بن سارية، an karɓa ga Irbari dan Sariya.
حدثنا عن يزيد في حديثه.
A cikin zancensa, a cikin wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wa'azin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauko ƙarshen hadisin da ya faɗa, amma hadisin yana da tsawo.
وعليكم بسنتي.
Sai ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa na hore ku da sunnata da sunna halifofi na wanda suke shiryayyu, almahdi wanda suke shiryayyu.
وسنة الخلفاء الراشدين. عضوا عليها بالنواجذ.
Ku cizo gare ta bin nawajiz, da firorin, ko kuma an ce nawajiz kamar yadda Imam Nawawi ya fara shine turki kenan, turken wa'annan turaku wanda ake magana su ne annawajiz kenan, domin su ne idan ka riƙe abu da su, kaga ai ba za a iya bincikewa nan da nan da sauƙi abin ya zama ya karɓa. To an ce al'adras, wato ma'ana su ne ake kiransu dirsul hulum, wato haƙora na da ake kira na girma ɗin nan kenan. Kaga sai mutum ya balaga ya girma sannan haƙora suke fitowa. To su ne. To wato ma'ana yana nufin kamar dai wato ma'ana kinaya ce a bisa cewa ka riƙe abun gamgam, kada ka yadda abin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kuce daga hannunka, abin da ake nufi kenan.
وإياكم ومحدثات الأمور.
Ka shedun ku da fararrun lamura.
إن كل بدعة
Kullum muhdathatin bid'atun, domin dukkan fararre bid'a ne.
وكل بدعة ضلالة.
Dukkan bid'a kuma dalalatun, bata ne.
زاد في حديث جابر.
Ya ƙara a cikin hadisin na Jabiru Da ma'anar wannan hadisin da ya faɗa, sai ya ce dukkan bata kuma ya tabbata finnari, a cikin wuta.
بمعناه. ضلالة في النار. وفي حديث أبي رافع.
A cikin hadisin na Abi Rafi, an karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
عنه صلى الله عليه وسلم. لألفين أحدكم متكئا على
Ya ce la ulfiyanna ahadakum, kada in samu ɗayan ku mutaki an ya zama ya kashin gida ala arikati, a bisa wato kaman gadansa, in samu wani wato kaman ya girman kai da yake nan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, in zo da wani abu ya ce a mu ai tunda bai zuwa Qur'ani ba, mu ba za mu yi da shi. Shine Annabi ke cewa to kada in samu ɗaya daga cikin ku ya kashin gida a bisa gadansa.
يأتيه الأمر.
Lamari ya zo min amri daga wajena.
مما أمرت به.
Daga abin da na yi horo da shi.
أو نهيت عنه.
Ko na yi hani.
فيقول.
Sai shi ya faɗa ya ce Ya ce ni ban san wannan abun ba.
لا أدري ما اتبعناه.
Abin da muka samu a littafin Allah kawai mu shi za mu bi, bayan ga abin da Annabi ya zo, kada a samu ɗaya daga cikin ya haka.
وفي حديث عائشة.
A cikin hadisin Aisha da Allah tabbata gare ta.
أن رسول الله صلى الله عليه
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya aikata.
تركس فيه.
Sana'ar Rasulullah shay'in ko? Manzo sallallahu alaihi wasallama ya aikata wani abu wanda ya rangwame a ciki, kamar wani aiki ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, maimakon a yi riko da azima sai aka yi riko da rusa da rangwame, Annabi ya rangwame da wannan abu.
تركس فيه. وتنزه عنه قوم.
Sai wasu mutane sai suka tsaru gabar wani abu, sai ga a su a wajen sa ai gwanda a yi riko da ɓangaren azima din, maimakon a yi riko da rangwame din, gwanda a yi aikin na ɓangaren wahala kenan.
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi sai wannan ya isa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ga masa cewa ga wasu sun ki yarda da wannan rusar da Annabi ya ɗauka.
فحمد الله.
Sai Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam ya gode wa Allah.
ثم قال.
Sannan sai ya ce Ya ce menene halin mutane ne?
ما بال قوم. يتنزهون عن الشيء.
Suke tsaruwa an shay'i ga shay'i asna'uhu, wanda na aikata, abu ne wanda ni na aikata amma su ce ba za su aikata ba, wani abu za su je su aikata.
فوالله.
Na rantse da Allah.
إني لأعلمهم.
Ni ne mafi sanin su billahi da Allah.
نعم.
Wa ashadduhum lahu hashatan, ni ne mafi tsoron su ma, kuma na riko da rusa su kuma su ce ba su yi riko ba.
وروي عنه.
Har wato gare shi dai manzo sallallahu alaihi wasallama cewa shi ya ce Qur'ani ai mai wahala ne Qur'ani.
أنه قال. القرآن. صعب.
Duk mutumin da yake neman wato ko ya haddace ya ga ana ma'anarsa ya aiki da shi, to zai same shi abu ne yana da wahala.
مستصعب على من كرهه.
Mustas'ibun ne, sigatul ce ta ismul fa'il ne. Mustas'ibun ma'ana mai wahalarwa, Kamar Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sa shi yana da wahala, amma liman kariya alaman kariya ba bisa wanda yake kinsa kuma shi ma idan ya je sai ya ga cewa abu ne wanda yake mai wahala a wajensa. Amma ba haka ba, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min mudakkir ko kaga a saboda ga wanda yake kaga aka sai kenan duk wanda yake son sa kaga zai same shi mai sauƙi ne kenan. Yawa duk da yana da wahalar an san sa abu ne amma dai a wajen sa sai ya same shi yana da sauƙi.
وهو الحكم.
Shi Qur'ani shine hukunci wanda yake adali.
ومن استمسك بحديثه وفهمه وحفظه جاء مع القرآن.
Wanda ya riko da zance na ya fahimce shi ya haddace shi, wannan ya zo tare da alqur'ani kamar ya aikata aikin qur'ani.
ومن تهاون بالقرآن وحديثه
Wanda ya wulaƙanta da alqur'ani da zance na asirar duniya wal akhirah, wannan ya tabe duniya da lahira wannan.
الدنيا ومثل أمتي
Umirat ummati, an horaci al'ummata su yi riko bi kauli da faɗi na su bi lamari na kuma su bi sunnata.
أن يأخذوا بقولي ويطيعوا أمري ويتبعوا سنتي. ومن رضي بقولي فقد رضي بالقرآن.
Wanda ya yarda da faɗi na wannan ya yarda da qur'ani.
قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه.
Allah madaukakin sarki ya ce abin da manzo ya zo muku ko huzu ku riƙe shi, ya zo muku da shi ku riƙe shi.
الآية.
Al'aya har zuwa ƙarshe.
وقال صلى الله عليه وسلم: من اقتدى بي فهو مني، ومن رغب عن سنتي
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya koyi da ni to shi wannan nawa ne. Wanda kuma ya ƙi ga sunnata wannan ba nawa ba ne.
فليس مني.
Kamar dai yadda malaman luga suke sani cewa in ka kawo ragiba ka kawo an, kaga yana nufin ragiba ce ta adda da an, to yana nufin ki.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
Amma ta ta'adda kuma an bata zuwa bayan ta to ya zama so kenan.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن أحسن الحديث كتاب الله،
An karɓa ga Abu Hurairah da Allah tabbata gare shi. An karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi ya ce cewa mafi kyawun zance shine kitabullahi, zancen Allah.
وخير الهدي هدي محمد،
Cewa mafificin nan na shari'a shine shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وشر الأمور محدثاتها.
Cewa sharrin lamura kuma su ne fararanta.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
An karɓa ga Abdullahi bin Amr bin al-As yadda Allah tabbata gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaga shi ilimi dai guda uku ne.
العلم ثلاثة، وما سوى ذلك فهو فضل.
Duk abin da ya wadaci wannan ya zama daɗi kawai. Wannan ƙari ƙari ne kawai.
آية محكمة
Na farko akwai aya muhkama. In an ce muhkama ita ce kila gaba ɗayan Qur'ani ma aya muhkama ce kawai.
أو سنة قائمة
Kuma an ce muhkama ita ce gairu musuwa ce wanda take ba shafe ta ba, ana nan ana hukunci, hukuncin ta yana nan ana hukunci da ita. To wannan tana daga ciki. A sunnatin qayyim ko sunna wacce take tana nan matabbaciya, wato ma'ana tana nan ita ma wacce take ba a shafe ta ba ita ma.
أو سنة قائمة أو فريضة أو فريضة عادلة.
Ko kuma farilla wacce take adila, ita in an ce adila ita ce madaidaiciya kenan, wacce ta yi daidai da wancan Qur'ani da hadisi. Ita ce wanda aka istinbatin ta da Qur'ani ko daga hadisi, ita ce ita farilla. Ko da ya ce farilla yana nufin duk ahkamu ne gabaki ɗayan su, amma tunda farilla ita ce mafi ƙarfi shi yasa ya ce farilla ta, amma yana nufin duk sauran ahkamu ne da ake magana. To waɗannan duk gaba ɗayan sun ka haɗa waɗannan su ne ilmai kawai.
وعن الحسن بن أبي الحسن
An karɓa ga Hassan bin Abdul Hasan,
رحمهم الله تعالى قال صلى الله عليه وسلم: عمل قليل في سنة خير من عمل كثير في بدعة.
Allah ya ji kansu. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce aiki kankani a cikin sunna shine mafifici daga aiki mai yawa a cikin bid'a.
وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يدخل العبد الجنة بالسنة تمسك بها.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce cewa Allah madaukakin sarki yana shigar da bawa aljanna saboda sunna da ya riko da ita. An ka samu sunna kwa ɗaya ka riko, sai Allah ya shigar da ka aljanna saboda.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المتمسك بسنتي
An karɓa ga Abu Hurairah da Allah tabbata gare shi. An karɓa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai riko da sunna ta inda fasadi ummati, yayin lokacin da al'umma ta ɓaci ta zama ba a riko da sunna, yana da ladan, wato ladan shahidi guda 100.
عند فساد أمتي له أجر 100 شهيد. قال صلى الله عليه وسلم: إن بني إسرائيل افترقوا على 72 ملة،
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce cewa bani Isra'ila sun rabu ala isnai wa sab'ina mi'at millatan, a bisa addini 72.
وإن أمتي تفترق على 73 كلها في النار إلا واحدة.
Cewa al'umma ta ita kuma za ta rabu a bisa 73, dukkaninsu gaba ɗaya a wuta suke sai dai ƙwaya ɗaya tak ita ce tana aljanna.
قالوا: ومن هم يا رسول الله؟
Kalu suka ce su waye wannan na aljanna ya Rasulullahi?
قال: الذي أنا عليه اليوم وأصحابي.
Kala ya ce zai ana alaihi yawma wa ashabi, wanda nake kansa da ni sahabbai na a yau ɗin nan.
وعن أنس قال صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحياني، ومن أحياني كان معي في الجنة.
An karɓa ga Anas, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya raya sunna ta to ya raya ni, wanda ya raya ni to yana tare da ni a cikin aljanna.
وعن عمرو بن عوف
An karɓa ga Amr bin Auf al-Muzani radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa li Bilal bin al-Haris, ga Bilal dan Haris,
المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال لبلال بن الحارث: ومن أحيا سنة من سنتي فقد أميتت بعدي،
wanda ya raya sunna daga sunnata kad umitat ba'di, wanda ta zama an kashe ta an daina amfani da ita bayana, ita wannan sunnar ta zama kwata-kwata babu ita,
وإن له من الأجر مثل من عمل بها.
to shi yana da lada misalin wanda duk ya aiki da ita wannan ra'atan da ita, duk wanda ya zo ya aiki da ita da baya to za a bashi wannan ladan.
من غير أن ينقص من أجورهم شيئا.
Ba tare da an tauye musu, su wanda suka yi aikin an tauye musu wani abu da lada ba. Ba kamar irin yanzu ne idan mutum ya zo ya maka abu za a ce ka ba da commission, kaga daga cikin nasa za a yanka ya baka ko? A wannan nasa za a bashi cikakke, sannan shi ma wancan wanda yake za a bashi commission din shi ma a bashi cikakke, domin shi Allah ya gani ne shi. Yawa.
ومن ابتدع بدعة ضلالة
Wanda ya kirkiri bid'a kuma dalalatan batacciya wanda bata yarda da Allah da manzo ba.
لا ترضي الله ورسوله.
Kaga shi ya nuna maka wannan kenan cewa kamar yadda malamai tun daga Imam Shafi'i har zuwa baya suka nuna cewa bid'an nan dole ne, wajibi ne a raba ta zuwa ta zama aka samu ɗin nan gurgudan ahkamu shari'a ɗin nan, kamar yadda tun daga can Ibn Iz da waye shauransu duk waye malamai dai suka gabata gaba ɗayan su, in banda malamai wanda suke shazzai kamar irin su Ibn Taymiyyah, su ne kadai ba su yi magana akan zancen cewa bid'a za a iya raba ta, amma kowanne sun tafi a bisa cewa lalle lalle sai an tafi bid'an nan, sai an tafi an raba ta zuwa ahkamu shari'a, wajibin wa mandubun wa makruhun wa mubahun. Wannan duk gaba ɗaya sai guda guda biyar ɗin sai an tafi. Kuma suka zo suka farfaɗi irin abubuwan da yake akwai inda ta zama wajiba, kamar yanzu irin misali yanzu irin ilman da ake koyarwa ɗin nan, duk irin su ilman da ake koya a makarantu da shauransu da waye da waye da irin waɗannan abubuwan da muke duk bid'a ne, amma wajibi ne yanzu a yi ta. Kaga bid'a ce wajiba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba da haka aka karanta ba. To da kaga bid'a ce, domin abin da ake cewa bid'a kawai shine abin da ake idlaƙin sa, abin da ba ya lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka irin waɗannan akwai abin da take ta karahiya, kamar irin a ƙawata Qur'ani ko a yi rubuce-rubuce a masallaci da irin waɗannan, kaga bid'a ce wannan makruhiya da duk irin waɗannan abubuwan. Shi sa a cikin hadisi ma ya ce man ahya sunnati, ko wanda ya raya sunnata. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga cewa wasu sunnatul khulafa ar-rashidin. Wani suna ga tsammanin wai halifofi da ake magana ai halifofi guda huɗu kawai ake magana. A'a, duk wanda ya riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yawmal qiyamati to halifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ala ayi halin duk waɗannan aka faɗa wani aiki da za a aikata in dai yana da muhalli waɗanda Allah ya yarda da shi, manzo ya yarda da shi. Shi sa ya ce la tulillah wa rasul, wanda bata yarda da Allah da manzo ba. Kaga ashe kenan idan ta zama ta yarda da shi ba kenan, ta yarda da shi ba kenan. An gane ko?
No.
Saboda haka sai idan ta zama bid'a ta zama ɓatacciya ce, ita ce ake magana. Shi yasa kamar can duk da dai magana ce wacce take tana da nisa, in an koma magana masu ilimin mantiki kullu ɗin nan ma sai ka koma kullu kulli ce ko kuma kullu kulliya ita ma kanta. Domin akwai a Qur'ani da dama inda kullu ta zo amma ba tana nufin komai ba, kamar tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha ɗin nan da ake magana. Kaga wannan kullu ce ta zo amma a nan ba tana nufin komai ba, domin a wannan lokacin in aka duba tarihin ai a wannan lokacin annabin da ake magana ai shi ma yana nan a raye, sauran abubuwan suna nan da raye, ba komai aka yi ba, amma an ce tudammiru kullu shay'in, iskar ta zo ta rufe komai. Kaga shi kullum ashe tana nufin a nan. Shi sai Imamu Nawawi da sauran malamai duk sun yi bayani a nan wajen cewa kullu ɗin nan ba tana nufin a'a komai da komai ba da aka ce kullu bid'atin dalala. A'a, ana nufin sai an zo an yi tafsirin wace ce bid'a. An gane ko? Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa cewa akwai mutumin da zai zo ya zo ya aikata wata bid'a, man sanna sunnatan hasanatan, wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa. A kaga shikenan an san akwai sunna kyakkyawa kenan, kamar yadda aka ce man sanna sunnatan sayyi'atan, kaga sunna sunna, haka akwai sunnan ma kuma akwai mummuna kenan. To yasa ashe bid'a ma ita kuma akwai dalalatu, akwai kuma bid'a wata take ita kuma hasanatu, kyakkyawa. Saboda dole ne, wajibi ne, ba zai iya yiwa a yanzu a rayuwa a iya hukunci ba ba tare da an yi waɗannan abubuwa. Kuma waɗansu da suke su ma 'yan bid'a ne suke zuwa ƙarar da bid'a, wani an yi magana an ce ai wasu abubuwan da ake rarraba su ana cewa ai wannan abun kaza ne, sai su ce a ai wani abun da ake magana ibada ake magana ba mu'amala ba. Kamar yanzu misali da ake kawo misali a ce yanzu zaka tafi Maka sai ka yi passport, sai ka yi waye, sai ka yi waye, sai ka yi waye. Wannan abin yanzu in baka yi ba ka iya zuwa Maka? Ai dole ne kai. Amma da can ana zuwa Maka sai ka hau jirgi, dole ne kai. Ai duk waɗannan abubuwan su ma bid'a ne. Sai su ce ai wannan abun ai ba ibada ba ne, mu'amala ne. To waye ya bambance tsakanin mu'amala da ibada? Addinin ma ai mu'amala ne. Saboda haka ala ai halin zancen a ce wai a wai sai a addini ake magana ita ce bid'a, amma a mu'amala ba ita bace, shi ma wata bid'a ce. Saboda haka dan bid'a ne yake ba dan bid'a kawai. Shi ma wannan magana da ya zo ita na ai categorizing din cewa wai bid'a wai a rabe ta wai zancen wai ibada da mu'amala. Duk inda ka san addini tafiya yake da ibada da mu'amala. Yanzu littafan namu na fiqh gabaki ɗaya idan ka ɗauke su kowanne daga ciki idan ka ɗauka zaka je yana fara maka magana ne akan zancen alwala, tsarki, sallah, azumi, zakka, haji. In aka gama da lawali daga nan sai a zo mai kirala, musharaka, bai ciniki, duk wannan ba mu'amala ba ne? To ya zaka ka raba tsakanin mu'amala da ibada?
No.
Ai ibada ce.
No.
Saboda haka babu wani abu a cikin addini wanda ba bawa ba zai ba. Saboda haka a zancen a ce wai ma za a raba a ce wai a'a ba ana nufin wannan ba, to wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Saboda haka wajibi ne Sai an biɗa ɗin nan sai an rarraba ta da yawa. Sai dai magana ce wannan da dama ba za ta yi a tsaya ana ta magana nan ba, amma dai ala ayi halin mutane su sani cewa ba zai iya yiwa a ce wai biɗa ƙwaya ɗaya ake nufi. Shi yasa a nan wajen ya ce wa man yabtada bid'atan dalalatan, kaga bai ce bid'atan kawai ba, sai ya ce biɗa ɓatacciya. Kaga ashe akwai bid'atan hasanatan kenan. Su Imamu Shafi'i ɗin nan da waye, tun malaman nan da ka sani, babu wani wanda da ya zo bai rarraba biɗan nan zuwa kashi biyar ba, sai kawai shazin malami ƙwaya ɗaya, Ibn Taymiyya, shine ya magana. To ka ba za ka bi shazi ba ai.
Allah ya saka.
La turdillaha wa rasulahu, wanda bata yadda da Allah da manzo ba. Kaga ashe in ta yadda da Allah da manzo din ba kenan, sai a bi ta kenan.
كان عليه مثل آثار من عمل بها.
To wannan wanda ya aikata wannan bata ɗin nan, misalin zinuban wanda ya aiki da ita ta tabbata gare shi. La yanqu zalika min awzarin nas shay'a, wannan ba zai tauye komai ba daga zunuban su, daga laifin su. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, yan uwa, kamar da aka ya to insha Allah gobe ne za a sauka.
Samu na rai.
Kuma saukokin nan kamar da aka yi, masha Allah, kuma an yi a nan, kuma za a yi a masallaci na can Galadanci kamar yadda aka saba. A Malam Tijjani yana gabatar da tafsiri, shi ma za a yi sauka insha Allah. Sannan kuma akwai shauran salloli da ake yi kamar su tahajjudi da kuma tarawih, shi ma dai duk gobe za a yi insha Allah. Allah Ubangiji ya ba mu iko.
Amin. Sadu da Amin.
Allah ya amfani mu da abubuwan da muka karanta. Fatiha da salatul Fatiha.
Ya
Fatiha dai salatul Fatiha uku ne ya gashi. Wanda muka haɗa nan kowa da bukatunsa Allah ka biya masa.
Amin.
Salatul Fatiha. Karanta alam nashra.
Amin.
Karanta Fatiha. Amin.